Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ ní.
Kuma rahoton da yake zuwa masa yanzu watakila rahoto ne irin namu, irin naku, ku 'yan jarida da kuke bincike ku gano me ma aka yi da kuɗi kaza, me aka yi da kuɗi kaza. Yanzu ai kaga jan kunne yake ta yi, kuma nan gaba da an samu mai laifi an ce gwamna kaza ya ci kaza ya da wasu, ya ce shugaban ƙasa ya tsanuwa ne.
Alhaji Garba, in gaya maka gaskiya ka gaya musu gaskiya.
Eh.
Ko kiyaye gwamnonin nan, ba daɗi cin kuɗa makwaɗi wallahi.
In gaya ma gaskiya ka gaya musu gaskiya?
Eh.
Ka gaya gwamnonin nan su kiyaye shugaban ƙasa.
Ban gane ba.
Ya ai za ka gane yadda kai ma ka ganar da ni.
To.
Eh, na kazancen ni na gane, kai ma za ka gane na.
Idan suka haɗe kai, ƙuri'an nan fa ta su ce fa kafa kumanta.
Idan ba shugaban ƙasa ya fusata ba za su ga da kyau ba.
Eh.
Eh, dan ya ba su ajiya kuma wasu da yawan su sun ci ajiyar. Ka ga
Na fa kawo ƙarfi, na daɗe ina gaya ma, ya fi ka girme ni.
Ai ka girme ni ko ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh.
Dan shekaru ba a yin su a banza. Kowa ga shekaru ya girma masu. Ai kai ba lokal abu ba ne shekaru ko?
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Wallahi Kabiru, ka gaya gwamnoni su kiyaye Tinubu, in yayi fushi fa ba za su ga da kyau ba.
Eh.
Eh, ai in gwa ajiye mun ma aiki ne ko?
Ha ba Alhaji Garba.
Allah Kabiru.
To a nan cewa aka yi, na gode Muhuyi Magaji Rimin Gado, nan gaba idan wata dama ta samu zan iya aiki da shi, in ji gwamnan Kano a sakonsa na ban kwana bacin ya aje aiki.
Ok, ya aje aiki?
A'a, Muhuyi ya gama aiki, Alhaji Garba.
A tsakaninsa da Ganduje ashe ba nisa.
Ban gane ba.
Ai ba magana ce, ai sako ne. Eh, ai munna mutuwa kenan, munna banza.
Duniya abin tsoro, Alhaji Garba.
Lokaci alkali Kabiru.
Garba Kore ya ce waɗanda suka tare da sunan ADC a matsayin ajigarau suna neman su ture tubalin turken take matsalolin al'ummar Najeriya, wato shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Ya ce babu shakka hakika suna buƙatar girka, domin a kowace rana shugaban ƙasar yana aikin baje kolin bataliyan malele kuwa aikin raya ƙasa. Sannan a ce wani na tunanin ya masa tugu, ya ce babu shakka ba za a yi nasara ba. Wanda Garba Kore ya ce yanzu haka mutane miliyan 8 a Najeriya za su amfana da tallafin tsarin jari a wannan ƙasa.
Yanzu ka ga mai girma shugaban ƙasa yau ga wata sanarwa nan sabuwa cewa za an ware mutum miliyan 8 a Najeriya don rage musu raɗaɗin talauci da samar da abubuwan da ya kamata.
Cewa aka yi gwamnatin tarayya ta fito da wani shirin tallafa mutane miliyan 8 a Najeriya domin ƙarfafa sana'o'i da rage talauci a Najeriya.
To wannan ƙaramin alkhairi ne, Kabiru.
A bari a gani, Alhaji Garba.
Ka san dai ni kullum nakan faɗa ma wani saƙo.
Eh.
Nakan ce maka muna da kyakkyawan zato, in mun ji alkhairi ko muna da kyakkyawan zato ba ma wasa da shi.
Idan an shuka a bari ta fito kar ta kwafi daga baya.
Ita shuka ai ƙoƙari dai ka shuka kyakkyawan iri, Kabiru. Sai ka jira Allah i ruwa kuma ka kai kuma kai ƙoƙari ka cire ciyawa ko?
To.
Eh, ka nemo taki ka watsa ka barwa Allah ikonsa.
Kawai.
Eh, al'amarin Allah kenan.
Wato kai ka da wannan zance, Alhaji Garba, da alama.
Ya ba zan me yasa ba zan yadda ba bayan ana faɗa ana yi? Ai mu kullum fatan alkhairi muke, kuma muna gode mashawartansa da suke yunkuri su gaya masa ayi kaza dan a warware matsala kaza. Su Aikin jin kai suke, su Malam Nuhu Ribadu aikin jin kai suke, Kabiru.
Kamar suwa? A ji nake in aka ji maganar Malam Nuhu Ribadu magana ce kawai ta yadda za a tsare ƙasa.
Ai tsaron ba iya bindiga kawai aka ce a ɗauka ba.
Wato samar da aikin yi shi ma tsaro ne a ƙasa.
Samar da aikin yi ma yana daga cikin samar da tsaro. Wannan shine nan kanetin apparatus. Eh, haka yake, Kabiru.
Na baba, na baba, turanci na daɗa nuna dai kullum.
An dai muna zaune da ku zama da madaukin kanwa.
Na baba, na baba.
To kaga yanzu wannan abin shugaban kasa shi kenan sai a yi shiru. Mutane
Miliyan 8, Alhaji Garba, Allah sa dai ba haɗa kalma ba ne da lissafin gurɓo kuka fara.
Har abada, Kabiru, mutane ba za a ji alkhairi a bakin su ba sai neman laifin dan adam. Wane bai kyauta ba, wane yayi laifi, wane ya ba da gaskiya. Kana yin abinka bakin rai bakin fama, wani yana zuwa yana ƙoƙarin sai ya bata ma suna, Kabiru.
To a nan kuma a iya cewa rikita ta rikita, mace ta kada miji.
Da aka yi mai.
Tinubu ya amince a kashe naira biliyan 712 don gyara filin jirgin saman jihar Legas. 'Yan Najeriya na cece ku ce.
Ai ka san kowane zamani tadda shi ake yi. In ka duba abin da ake ciki yanzu, filin iyafan na jihar Kano ya fi na Legas kyau. Ka san a baya Buhari, ba za mu manta ba, ya yi ƙoƙari an gyara filin iyafan na jihar Kano.
Allah ji kan murgayi.
Mun gode masa, gashi na an yi international fili can ɓangaren hawa fita waje da ɓangaren nan kuma tsohon fili an bar shi ana safarin gida Najeriya. To wannan shine girma da arziki. To shi ma da ya gano ya ga zai je Lagos ya wannan me laifi, sai mai masa fatan alkhairi, Kabiru.
Ai an ce kuɗin sun yawa an lafta.
To wannan ai lahira za a kai, kana ganin wani abu ne ba daidai ba Ni ina ganin wani abu ba daidai ba na waje ɗaya.
A babu ruwa na fa, Alhaji Garba, 'yan Najeriya.
Ai Allah shi ya bar kansa ne, mu dai ai aikin a fito ana aikin shine kowane fili ai namu ne.
To a nan kuma gwamnatin shugaba Tinubu za ta fito da wani tsari na bunƙasa yankunan karkara a wani shiri mai taken Sabuwar Najeriya a yanzu.
Ka san gwamnoni da yawa suna da raya karkara ko? Abin misali, a nan jihar Kano mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya samar da kwamishinan raya karkara, Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi aiki. To duk jihohin Najeriya yanzu suna da kwamishinoninsu na raya karkara. Ƙasa ya kirkiri, za a kirkiri tsarin raya karkara ko?
Kafin mu je ga ƙasar, jihar Kano yanzu akwai kwamishinan karkara?
Wallahi ban sani ba, Kabiru, ai na faɗa maka tarihin da aka yi ne a baya ko?
Kai ma baka jin motsin karkara kenan.
Ban san wani abu ka to ai wani abu ne daban wannan, in an tafi nema za a san yadda abin yake.
Ka an karkara ga karkara baka koma ba na karkara.
Eh, amma dai shi shugaban kasa yanzu ya tabbatar za a ba a raya karkara, duk inda karkara take ta san da gwamnati.
Wato neman ƙuri'a ko wahala kun san cewa ƙuri'a tana fitowa daga karkara.
Ma ka je a faɗa a ce neman ƙuri'a ne, ai ba laifi, ai ita ƙuri'an nan lungu da saƙo ake zuwa a samo ta. Kuma dama ba dan ƙuri'a ba wani abin ake yin sa. Me laifi in dai mutane za ku fito ku ɓata lokacin ku ku zaɓe, me yasa ba za a je a gyara muku karkarar ku ba?
Na baba, na baba.
Shi yasa nake gaya maka idan Tinubu ya shekara 8 kowa zai yi mamakin irin alkhairin da zai zo da shi. Kowa zai Na'am.
Wato Alhaji Garba. Kun lashe shekara 2, kun shiga ta uku, kun fara ƙirga kwanakin tafiya, shine ake shigo da tsare-tsare iri-iri.
Ai daman amfanin zuwa makabarta kenan, ka tuna makwancinka ko? Shi amfanin raka gawa kabari ai ka dinga kallo naka kabarin.
To fa.
Mene laifi in kana kallon ma lokaci ne ya to muka dage, me laifi, me laifi? Kowane irin rayuwa kai addu'a Allah ya baka kyawun ƙarshe.
Wai da aka gani a farko farko ba ku yi ba.
Ai lissafi ake yi, ko kasuwa an aka gama ba zama ake a ƙirga abin da aka yi ba?
To.
Eh, ai kowane ɗan lissafi ne. Mai girma shugaban ƙasa yana da burin ya cika 'yan Najeriya burinsu. Kuma mu ma muna ta addu'a Allah ya taimake shi ya cika 'yan Najeriya burinsu. Allah ya ba da sa'a.
A nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake jan kunnen gwamnonin Najeriya su inganta rayuwar talakan ƙasar da suke jagoranta. Na ce me ke faruwa ne, Alhaji Garba?
Abin da yake faruwa, Kabir, ai guda ɗaya ne, ai jan kunne ne. Shi zatonsa kullum abin da ya bara ana bazar da su a ƙasar nan. Duk kuɗin da ya tura ya ana gyara garuruwa. Da kuma rahoton da yake zuwa masa yanzu, watakila rahoto ne irin namu, irin naku, ku 'yan jarida da kuke bincike ku gano me ma aka yi da kuɗi kaza, me aka yi da kuɗi kaza. Yanzu ai kaga jan kunne yake ta yi, kuma nan gaba da an samu mai laifi an ce gwamna kaza ya ci kaza ya da wasu, ya ce shugaban ƙasa ya tsanuwa ne.
Alhaji Garba, in gaya maka gaskiya ka gaya musu gaskiya.
Eh.
Ko kiyaye gwamnonin nan ba daɗi cin kuɗa makwaɗi wallahi.
In gaya ma gaskiya ka gaya musu gaskiya?
Eh.
Ka gaya gwamnonin nan su kiyaye shugaban ƙasa.
Ban gane ba.
Ya ai za ka gane yadda kai ma ka ganar da ni.
To.
Eh, na ka zancen ni na gane, kai ma za ka gane na.
Idan suka haɗe kai ƙuri'an nan fa ta su ce fa kafa kumanta.
Idan ba shugaban ƙasa ya fusata ba za su ga da kyau ba.
Eh.
Eh, dan ya ba su ajiya kuma wasu da yawansu sun ci ajiyar. Kaga
Na fa kawo ƙarfi na daɗe ina gaya ma ya fi ka girme ni.
Ai ka girme ni ku ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh.
Dan shekaru ba a yin su a banza. Kowa ga shekaru ya girma masu. Ai kai ba lokal abu ba ne shekaru ko.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Wallahi Kabiru, ka gaya gwamnoni su kiyaye Tinubu, in yayi fushi fa ba za su ga da kyau ba.
Eh.
Eh, ai in gwajiye mun ma aiki ne ko?
Ha ba Alhaji Garba.
Allah Kabiru, in aka baka kuɗi baka yi aikin da ya kamata ba sai a gaya maka dawo da su, me ya abin zafi a ciki?
Amma sai ya sauka ko yanzu dai ba a da iko rigar kariya ta kange.
Ko yana kai ba lokaci ba ne kowa ya kiyaye. Eh, a daga aiki a fito ayi wa mutane aiki.
Hankalin mai saran kaba ya koma gari na kenan.
Eh, kaga ai ya kyauta da yake jan kunnen su cewa ku fito ku ya mutane aiki, ku fito ku ya mutane aiki. Ya san ya ba su kayan aikin.
A nan kuma Peter Obi shine zai iya lashe zaɓe amma idan ya koma jam'iyyar PDP, in ji Mr. Jerry Gana.
Jerry Gana ya yi babban mafarki.
To fa.
Eh, ya yi mafarkin mata.
Ban gane mafarkin mata ba.
A wannan ai zance ne boyayye, Kabiru.
Kai Alhaji Garba dan eh mana.
Eh, a no da not eh, I not eh.
Not eh eh.
Eh, I not eh saboda gashi nan dai.
Wato abin magana kenan.
Eh, a bar maganar.
To a nan cewa aka yi na gode Muhuyi Magaji Rimin Gado, nan gaba idan wata dama ta samu zan iya aiki da shi, in ji gwamnan Kano a sakonsa na ban kwana bacin ya aje aiki.
Ok, ya aje aiki?
A'a, Muhuyi ya gama aiki, Alhaji Garba.
A tsakaninsa da Ganduje ashe ba nisa.
Ban gane ba.
Ai ba magana ce, ai sako ne. Eh, ai munnan mutuwa kenan, munnan banza.
Duniya abin tsoro, Alhaji Garba.
Lokaci alkali, Kabiru.
Da an ce Muhuyi hanta barayi a jihar Kano an ce kaɗawa take.
Kaga kowa lokacinsa sai ya kare ya bar zamani.
Inna lillahi.
Allah shine zamani, ka kiyaye Allah, Malam Kabiru.
Shi yasa aka ce ai gaskiya, ai haƙuri, ai kawaici da kara da sanin ya kamata.
Mutane suke cewa wai za su kada Tinubu ba, har wani abu mamaki ne. Tinubu yana mulki, ya gama mulkinsa ya sauka, kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Wannan abin da kake kallo, kowa sai ya gama abinsa ya tafi ya bar saura. Ai Allah ne mai komai, Allah ne isasshe.
A nan kuma an ce hasashen sabuwar masara ya sa masara yanzu haka a kasuwanni da dama ba ta kai naira 30,000, tsohuwan ma kenan wai.
Ana 22,000, kana zancen 30,000.
A ina, Alhaji Garba?
Za ka ji kuɗin da karatun a yi. Wallahi ni na tabbatar na san wannan labarin, 22, 23.
Masaras?
Warai kwa, Kabiru.
Wacce mutane ke cewa noman kaji ba?
Eh, no muta masara gar da ita, gagar da ita. Allah da iko yake, Allah mai sauƙi da rangwame.
Wato kun daga fetur kun kare masara talaka.
Allah mun gode maka. To kowa ne yake da abin hawa?
Na gaya maka, ku dai kun daga fetur, ba ruwanku, kuna samun damman kuɗaɗen ku.
Kabiru, kan lissafa ka gidan kowa da tukunya da murhu.
Kowa gidansa da babur, Alhaji Garba.
A ƙarya kake, Kabiru, ba gaskiya ba.
Ban gane ba, Alhaji Garba, zai je gaisuwa, zai je ta'aziyya, zai je kasuwa.
Kabiru, gidan kowa da tukunya da murhu, amma ba gidan kowa ne yake da mashin da mota ba.
To in zai tafiya fa, ai yana hawa na haya, Alhaji Garba.
Ai ba dole ne ya tafi wata biyar sai ta kama wani ma a shekara ɗaya sau ɗaya yake tafiya guri.
Alhaji Garba, an tace gaskiya a cikin kalaman nan kwanaka.
To me yana laifi a ciki? Allah ka ƙara rangwama abinci, ka ƙara kawo mana rangwama abinci. Allah ka karya mana taki.
Dino Melaye ya bar jam'iyyar PDP shi ma.
Eh, to me zai da ita?
Inda zai koma ba zuwa yanzu.
Je yi sahara, inda ya kwanta bacci ya yi sahara zai ga Tinubu a tsaye.
Ban gane ba.
Ka gaya masa mana, ai shi yana ji.
Ta.
Eh, kar ya fada jam'iyya sai ya yi sahara.
Kai Alhaji Garba.
Wannan shine shawara ai, tunda ya bar PDP ya bar ta, dama ita kullun aikin ta kenan, ta kashe ɗanta, ɗanta ya kashe ta.
A nan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata da ta Mustapha Inuwa ya bar PDP ya koma APC.
Ya zub da gari ne ya ɗebi gari.
Ban gane ba.
Eh, garin tuwo ya zubar a yashi sai ya ɗebo yashin.
A'a.
Eh. Wannan ai ya gudu bai tsira ba, Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi ya zubar da garin tuwo a yashi kuma ya ɗebo yashin ya to da shi gida.
Subhanallah.
Eh, ya lalata gari ya ɗebi yashi. Allah
Da yake kuma muna magana ta jihar Katsina.
Eh.
Gwamna Malam Dikko ya amince a kashe naira miliyan 703 don katange asibitoci 14 saboda tsaro. Sannan kuma ƙari ya amince a kashe naira biliyan 3 da miliyan 610 don ayyukan mazaɓu ko mutane aka danka kuɗaɗen a hannunsa su yi aiki da kansu.
Kabiru, ka yi dalla-dalla don 'yan mutane su gane zancen. Za a raba ta akwati akwatu.
Mazaɓa mazaɓa.
Mazaɓa mazaɓa, akwati akwatu. Duk mazaɓa naira miliyan 10 10. Kana ji, Kabiru?
Wato irin tsarin nan na maimakon ɗan siyan likafani, ɗan gyaran tuƙa-tuƙa, maimakon ana ɗaga hula.
Yawwa, ga kuɗi nan a hannun ku, za ku tsara yadda za ku kashe su. In burtsatse ne gashi nan, ba ku da makabarta ku saya, a hanyar ku ta lalace ku sai ƙasa. Kuma wannan fa yana yi suna yi.
To fa.
Duk kwaraɗa namijin gaske.
Eh.
Eh, jinjina ga duk kwaraɗan Katsina.
Ai Abubakar ne ya turo ya ce a gaya ma.
Eh, ai shi yasa ni ma na ji daɗi na isar da saƙo.
To da me za a rufe, Alhaji Garba?
Ina godiya ga mutanen Najeriya masu tunani da yi wa ƙasa addu'a. A tare a yi wa ƙasa addu'a. A tare a roƙi Allah Ubangiji ya kama na ɗauki. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀.